Ko wani abun da ake nufi a Turanci hypergamy, shi ne mace ta nemi namijin da ya fi ta aji, ya fi ta kuɗi, ko ya fi ta status, position. Kullum su mata ya kamata ku san wannan, maza ya kamata ku san wannan. Ita mace tana neman wanda ya fi ta ne, wanda ya fi ta kuɗi, wanda ya fi ta daraja, that is gidansu ya fi nasu, ko kuma wanda yake aiki a wani wuri babba amma ya fi ta wani abu. Kullum ita mace wanda ya fi ta wani abu take nema. She is hypergamy in, a'a, ya fi ta ilimi, you understand? Ya fi ta wani abu, ya fi ta wani abu. Sai mace ta ji ka fi ta wani abu ne hankalinta zai kwanta. Dole sai mace ka fi ta wani abu, sai ta ji kana da wani abun da ka fi ta. Shi yasa za ka ganin cewa za ka ga mace ta rabu da kai ta koma gun wani wanda take tunanin ya fi ka. To zai wahala a ce ko da ta dawo, ta dawo gunka ku ci gaba da soyayya. Ko da ta dawo za ta rabu da kai. Saboda me? Ta je gun shi tana tunanin ya fi ka, suna cikin soyayya sai ya rabu da ita. To ko da ta dawo gunka za ta ringa soyayya da kai ne, amma tana neman wanda ya fi ka kuma, because ba za ta yarda ta dawo baya ba, saboda kai ɗin ba kai shi ba wanda da ya rabu da ita. To ko da a yaushe ne, ko da kuna aure, ko da kuna soyayya da ita, ko ya kai aure, idan wani wanda ya fi ka za ta iya rabuwa da kai ta koma gun shi, za ta yi dumping ɗinka. Saboda ita tunaninta shine ta nemi wanda ya fi ka, ba za ta yarda ta koma baya ba, kullum gaba take yi. Ya kamata maza ku san wannan, very very important. Shi kuma namiji yana neman wanda take ƙasa da shi ne, wanda bata iya rubutu ba, bata da ilimi, bata waye ba, ba ruwan shi. Za ta mishi biyayya, za ta kawo mishi kwanciyar hankali, shine damuwansa. Shi namiji ba yana neman wanda ta fi shi ba ne, a'a, wanda bata kai shi ba. Kullum wanda bata kai shi ba saboda ya ɗaga martabanta. Su kuma maza, mata suna neman wanda ya fi su ne saboda ya ɗaga ajinsu, ya ɗaga martabansu. Ya kamata ka san wannan. Shi yasa na sha gaya muku cewa duk lokacin da kake soyayya da yarinya, kuna soyayya da ita, sai ka tabbatar cewa ta rabu da kai ta koma gun wani, kuma ka tabbatar cewa ta yi yaudare ka ta koma gun wani, ka tabbatar da haka, kar ka dawo da ita. Because idan ka dawo da ita za ta ƙara maka fiye da abun da ya fi wannan ma za ta maka. Za ta ƙara rabuwa da kai because ta dawo ne saboda ya rabu da ita. Ba ta samu abin da take so ba. To yanzu kuma bata da wani a ƙasa, to sai ta ce bari ta yi managing da kai. Ta yi managing da kai tana tunanin a haka sai wani wanda ya zo kuma ya fi ka. Za ta ƙara rabuwa da kai ta koma gun shi. Shine abun da maza ba su sani ba kenan. Idan ta yaudare ka saboda wani, za ta ƙara yaudaran wancan ma saboda wani. Su they are hypergamy in nature. Wanda yake da kuɗi ya fi su ko ya fi su matsayi ko wani abun duniya mace take bi, wanda ya fi ta. Kullum mace tana duba higher class ne, wanda ya fi ta aji, wanda ya fi ta wani abu. Shi kuma namiji is not necessary wanda ta fi shi zai aura. A'a, zai iya yiwuwa kin fi shi shekaru, amma in za ki mishi biyayya zai iya auren ki. Za ki mishi ɗa'a zai iya auren ki. Amma yawanci mun fi son ƙaramin yarinya 'yar shekara 18, 19, 20, saboda muna tunanin cewa za ta yi saurin juya mata tunani ran da ka aure ta. Allah sa mu dace. Videos ɗina yanzu zai koma YouTube. Ku subscribe YouTube channel ɗina, videos ɗina zan ringa tura shi a YouTube. Powerful videos ɗina insha Allah. Allah sa mu dace.